To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri, wato juyin juya halin Imam Hussein a mahanga ta Salafiya. Kuma kamar yadda muka yi bayani ga masu kallon mu cewa muna nan a abin da ya shafi ishkali na biyu wanda Salafiya su kawo kenan, na ƙoƙarin tabbatar da cewa shi ma Yazidu zai iya zama khalifa kenan, wanda kuma malam ya fara kawo mana ra'ayoyi na malamai kenan da suke kawo wasu sharuɗa da ƙa'idoji, wanda kuma dole ne shi shugaba kafin ya amsa sunan shi na shugaba dole ya zamto ya cika wannan sharuɗa ɗin. Kuma sai ya zamto dai mun ɗan je hutu na ɗan gajeren lokaci domin ya zamto an numfasa. To insha Allah yanzu za mu koma ga malam domin ci gaba da jin waɗannan sharuɗa ko ra'ayoyi na su malaman kenan. Na'am.
To Malam Shafi'u, wannan malamin mun yi bayanin sharaɗin shi na farko cewa wannan shugaban ya zama Baƙuraishi ne.
Baƙureshi, na'am.
Na biyu, ya zama baligi ne, ba ɗan ƙaramin yaro ba.
Gaskiya.
Adatan ƙaramin yaro ko al'amuran shi baya iya kulawa, balantana ya ja al'amuran al'umman musulmi.
Baya iya juya su. Na'am. Na'am.
Sharaɗi na uku yake cewa an ya kuna rajulan, ya zama namiji ne ba mace ba.
Namiji. Gaskiya.
Dama sha'anin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mace, bai halicce ta da sunan ta ɗauki irin wannan aikin ba.
Gaskiya. Wannan mas'uliya ba, na'am.
Lala, wannan aikin Allah a matsayinta na 'yar gata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya zama wannan aiki ne da Allah zai tambayi me aka yi, me ba aikata ba, me yasa, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mata.
Na'am. Ya hutashe da ita.
Saboda haka a lissafin shugabanci ko tafiyar da al'amuran al'umman musulmi ba a maganar cewa mace ta zo ta ja wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mata.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa an ya kuna musliman, ya zama kuma musulmi ne ba kafiri ba.
Musulmi ne, na'am.
Saboda shugaban wa yake so ya zama?
Ya jagoranci musulmai.
Shugaban al'umman musulmi.
Na'am.
Kaga akwai buƙatar ya zama musulmi ne.
Dole.
Wannan da ayoyin da ya kawo na karɓa da dalilai na ayoyi da ya kawo na ƙarfafa wannan ra'ayin nashi.
Na'am.
Yake cewa kuma ya zama cewa wani mutum ne da zai iya yana da ƙwarewa in sahha ta'bir a gudanarwa.
Na'am. Na'am.
Ya ce kuma ya zama aliman, masani ne bima yalzamuhu min fara'ididdin. Duk wani abu da yake buƙata na sanin addini, farillolin addini, lazimi ne ya zama.
Ya zama ya san su. Lallai kam.
Kaga la aƙalla in ba mu yi ce ya zama mushtahidi ba, la aƙalla malami ne dai da ya ji gishiri.
Gaskiya ne. Malami sosai kuwa. Na'am.
Ya ce ya zama muttaqiyan lillahi ta'ala bil jumla.
Jayyid.
Da cikar ma'anar kalmar mai tsoron Allah, kaga in aka ce bil jumla ana nufin mufassalan.
Sosai kuwa.
Dan lazimi ne duk wani abu da yake karɓa sunan tsoron Allah ya zama.
Ya zama ya cika.
Da fil jumla aka ce sai a ce la iya daidai gwargwado, la ya ce bil jumla.
Sai ba na'am.
Lazimi ne ya zama adili ne, duk wani abu da yake karɓa sunan tsoron Allah yana da buƙatar shi.
Ya zama ya cika su. Lallai kam.
Ina maganar azzalumi?
Gaskiya ba magana.
Ya ce kuma ghaira ma'ulinin bil fasadi fil ardi, kuma kar ya zama yana aikata fasadi a bayan ƙasa. Akwai wani fasadi da ya kai shugaba ya sace kuɗin al'umma ya mai da malami jahili?
A bayyane. Gaskiya.
Mutumin da ya kamata a ce yana da cikin ƙoshin lafiyar shi, sakamakon talauci shugaba ya kwashe kuɗi, yanzu ya koma menene? Marar lafiya.
Gaskiya sosai kuwa.
Mutumin da ya kamata yanzu a ce yana rayuwa cikin yanci da walwala, yanzu abincin safe ma yakan menene? Gagare shi.
Ya gagare shi sosai kuwa.
Mutumin da ya kamata a ce yana a doron ƙasa yana rayuwa, a haƙiƙani da akwai wadata da bai kamata a ce ya bar gidan duniya ba.
Gaskiya.
Talauci ne ya sa Maulana har rashin lafiya ta zo tafi ƙarfin shi, ta kai mustawar da ba kuɗin magani, har ya zama cewa menene? Ya bar gidan duniya.
Sosai kuwa.
Mutumin da akwai bayan da ya kamata sun zama waliyan Allah, amma saboda shugaba ya kwashe kuɗi, Maulana su ne shaye-shaye, su ne sata, su ne fashi, su ne wawawa ila akiril ƙa'ima. Akwai wani fasadi da ya kai wannan?
Gaskiya babu.
Ya ce sharaɗi ne kar ya zama ya bayyanar da fasadi a bayan ƙasa. Wata
Wanda za ka ga wai wanda ake kiran shugaba ne, ma'ana ya tara dukiyan al'umman gaba ɗaya ya kwashe. Shi kanshi dai in mu duba wani zubin dai sai mu ce to shi kanshi bai ma san me zai yi da wannan dukiyan ba dai.
wallah mola Allah wallahi kuma ma dama a ce in sun kwashe ta suna barinta a cikin ƙasa, la aƙalla maulana su buɗe mana kamfuna a ƙasashen mu, la aƙalla mutane sun samu aiki.
Wallahi ya zama an samu aiki. Sosai kuwa.
Almuhimmu maulana akwai ibara shi za a taimaka a haska mana shi, a haska mana ibara.
Na'am.
Yake cewa fasaha anna wilayata Man lam yastakmil hadhihi shurut ath-thamaniya batilun.
Jayyid.
La yajuzu wa la yan'aqidu aslan. Yace saboda haka akan waɗannan dalilan na ayoyin Alkur'ani da hadisai da ya kawo, yake cewa ya inganta mu ce duk wani shugaban da bai cika waɗannan sharuɗan guda takwas ba, shugabancin shi baɗili ne, ɓatacce ne, bai inganta ba, a sasan bai karɓa sunan shugaba ba.
Jayyid. Lallai kam.
Yaushe ya waje ba a yi mishi da'a bina'an akan cewa manzon Allah ya ce a yi ma shugaba da'a? A lokacin da ya cika waɗannan sharuɗa.
Sai ya cika.
Wa illa bai cika su ba, kullum ba shugaba ba ne.
Gaskiya.
Shugaban ma za ku kira shi shugaba, sai dai shugaban wani abu, amma ba shugaban al'umma
Al'ummar musulmi ba. Lallai kam.
Wannan sharuɗa guda takwas, wannan wani malami ne yake cewa Alfaslu fil Milal, marubucin littafin Ali ibn Ahmad ibn Hazam, Abu Muhammad Zahiri az-Zahiri ne, wafatin shi shekara ta 500 da 348.
Na'am. Na'am.
Wannan littafin bugun Maktabatul Khanaji ne, na iya karanta sunan daidai, Alkahira, juzi'i na 4, shafi na 128.
Ji, na'am. Alƙahira. Na'am. Na'am.
Malam Shafi'u, wannan ɗaya daga cikin abubuwan da wannan malamin ya bayyana na sharuɗa.
Na'am. Na sharuɗa kenan.
Ba laifi mu ambaci maganar wani malami ɗaya sai ya zama mun rufe da wannan.
Jayyid. Na'am.
Za a haska mana ibararsa, yake cewa Kitabul Imama wa Qitalil Bughat fihi baban, al-awwal fil imama wa fihi fusul, al-awwal fi shuruɗil imama wa hiya kaunuhu mukallafan musliman adalan hurran ذكرا عالما مجتهدا شجاعا ذا رأي وكفاءة سميعا بصيرا ناطقا قرشيا.
Imama. Na'am. Na'am. Wato dole
Yace sharuɗa, ya ce babin da zai yi magana akan imamanci da yaƙin masu wuce gona da iri. Yake cewa akwai babi biyu a nan. Na farko zai yi magana akan imama.
Na'am.
Akan imama akwai fasulla da za mu yi magana a kai. Fasali na farko ya ce sharuɗan imami shine ya zama mukallafi ne, kaga ba yaro ba, ya zama musulmi ba kafiri ba, ya zama adili ne ba azzalumi ba ne, ɗa ne ba bawa ba, namiji ba mace ba, malami ba jahili ba.
Jayyid. Lallai kam. Adili. Lallai kam.
Ya ce mujtahidan, ya zama mujtahidi ne, shuja'an, yana da bajinta, za ra'ayin wa kafa'a, mutum ne da ya iya gudanarwa, yana da ƙwarewa akan abin da ya shafi gudanarwa, ya zama mai ji, mai gani, mai magana, ba Quraish.
Hidi. Labudda. Lallai kam. Gudanarwa.
Wannan a dunkule sharuɗan da ya ishara ya zuwa gare su. Za a haska mana sunan littafi ɗin Rawdatu Talibin wa Umdatul Muftin, marubucin littafin Annawawi, shekara ta wafatin shi shekara ta 676, bugun Al-Maktabul Islami Beirut shekara ta 1405, ɗaba'a ta biyu, juzi'i na 10, shafi na 42.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan a dunkule akwai zantukan malamai masu yawa akan sharuɗa ɗin, kamar yadda wannan a misalsalai ne muka buga.
Gaskiya ne. Na'am. Lallai kam.
Malam Shafi'u, yanzu za mu iya cewa mun fahimci sharuɗan shugaba.
Shugaba. Lallai kam.
Yanzu bari mu zo mu ɗora Yazidu ɗan Mu'awiya a kai, mu gani da gaske Yazidu ya cika waɗannan sharuɗa ɗin ko bai cika ba.
Ya cika sharuɗan da aka ambata. Lallai kam.
Masu kallon mu idan za su tuna, a zamanmakin da muka yi a wannan watan Muharram, mun kawo zantukan khairul quruni, sahabbai da tabi'ai ɗin da suka yi zamani da Yazidu.
Na'am. Da shi. Lallai kam.
Mun faɗi ya suka sifanta Yazidu a dunkule
Wanda su ne dama za mu iya jin shaida daga bakinsu.
gare su, su suka yi zamani da Yazidu.
Lallai kam.
Wa illa waɗannan malaman salafiyan da suke ce mana mutumin kirki ne, wawa ila akiril qa'ima, ta wani akwai buƙatar su kawo mana wa ya faɗi, wa ya faɗi.
Gaskiya sosai kuwa.
Su dai ba sun yi lokaci da Yazidu ba ne.
Lallai kam.
Ta yaya suka gano mutumin kirki ne? Idan akwai magabatan da suka faɗi, su wane ne? Sai a zo a auna su mu ga me suka faɗi ne a kan shi.
Gaskiya.
Daga cikin abubuwan da muka nakalto a zaman da ya gabata akwai maganar Imam Husaini alaihi salam, a matsayin tunatarwa za a haska muna ita.
Salam. Na'am.
Yake cewa wa'alam anna Allah laysa binasin laka qatlaka bizanna wa akhdhaka bituhma wa imarataka sabiyan yashrabu sharaba Wa yal'abu bil kilabi.
Allah. Sosai kuwa.
Yake sifar Yazidu a mahangar Imam Husaini alaihi salam, ɗaya daga cikin sifofin Yazidu shine mashayin giya ne.
Mashayi. Sosai kuwa.
Wasa yake yi da karnuka. Karnukan nan kuma kun faɗi najasa ne, balma kun ce gidan da akwai su mala'iku ba sa shiga.
Kuma a haka wai ake ce shugaban musulmai kuma.
Yanzu dan Allah dan annabi, ina magana tsoron Allah?
Gaskiya ba magana adala kwata-kwata.
Na magana tsantseni ga mai shan giya?
Lallai kam ba tsoron Allah.
Ba wai mai shan giya ba kawai, mutumin da ya taimaka ta hanyar ɗokar abin da za a yi giya, a hadisai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal'uni.
Sosai kuwa.
Wannan shaida ta farko. Wannan mun haska masdarinta, ba laifi a haska muna ina ta zo. Al'imama wasu siyasa, Abu Muhammad ibn Abdullahi ibn Qutayba, Wafatin su shekara ta 276, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, shekara ta 1418, wanda ya daidai da 1997 miladiya.
Qutayba, na'am. Seven Kenan, na'am.
Taƙiƙin Khalil Mansur, juz'i na farko, shafi na 146. Wannan yana ishara ya zuwa ga cewa Yazidu a shaidar da Imam Husaini alaihi salam ya ba mu ba adalin mutum ba ne.
Kwata-kwata.
Baya kiyaye dokokin Allah.
Lallai kam.
Mashayi giya ne mai wasa da karnuka.
Karnuka.
Za a haska muna wannan ibarar, ita ma mun karanta ta a zaman da ya gabata, sai dai ba duka ba kuma da sauri muka karanta.
Jayyid, na'am.
Yake cewa wa ba'asa ila Yazid wafdan min ahli Madina fihim Abdullah ibn Hanzala al-Ghasilu al-Ansari wa Abdullahi ibn Abi Amr ibn Hafs ibn Abi Amr ibn Hafsin ibn Mugira al-Makhzumi. Yake cewa wal Munziru ibn Zubair wa rijalan kathiran min ashrafi ahli al-Madina qadimu ala Yazid ibn Muawiya fa akramahum wa ahsana ilayhim wa a'zama jawaizahum thumma insarafu min indihi wa qadimu al-madinata kulluhum illa Munzir ibn Zubair fa innahu qadima ala Ubaidillah وقالوا إنا قدمنا من عند رجل ليس له دين يشرب الخمر ويعزف بالطنابير ويضرب عنده القيان ويلعب بالكلاب ويسامر الخراب والفتيان وإنا نشهدكم أنا قد خلعناه فتابعهم الناس.
Zubair, na'am.
Wannan yake cewa gwamnan Madina ya zaɓi wasu manyan mutane a cikin Madina, ya tura su zuwa gurin Yazidu.
Yazidu, na'am.
Akwai bahasi tsakanin malamai me yasa ya tura su. La aƙalla mafi yawa suna ishara kamar ya tura su ne saboda ya zama sun haɗu da karamcin Yazidu. La aƙalla in sa hatta abira a wannan zamanin ana da buƙatar a saye su, in za mu yi ta'abiri da wannan zamanin za su kai gaisuwa ne, Maulana, saboda ya zama an yi musu ihsani.
Amma yana da Gaskiya, Za a ji Gaisuwan fada kenan.
Ya ce daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Hanzala al-Ghasil, wanda suke kira da Gasilul Mala'ika al-Ansari, wanda yake sahabin manzan Allah ne. Akwai Abdullahi ibn Abi Amr, sannan akwai Munzir ibn Zubair wa rijalan kathiran min ashrafi ahli Madina, da mutane masu yawa, wato manya-manya ne aka samu a Madina, aka tura su zuwa gurin Yazid.
Dan shi Yazidu, na'am.
Ya ce a lokacin da suka je gurin Yazidu, Yazidu ya karrama su, ya kyautata musu, ya ba su kyauta mai gwaɓi, Maulana.
Lallai.
Ya an cika musu aljihunsu da dala in sa hatta biyu.
Gaskiya.
Sun man sarrafu min indihi, sannan suka bari Yazidu ɗin suka kama hanya. Wa qadimul madinata kulluhum, dukansu suka dawo Madina, sai Munzir ibn Zubair ne kawai shi bai dawo Madina ba, sai yayi basara gurin abokin shi Ubaidullahi ibn Ziyad.
Bai dawo ba. Ziyad.
A lokacin da suka dawo sai suka gano abin da Imam Hussein alaihi salam ya faɗi wanda ba su gane ba. Yanzu an tura su da sunan a saye su, sai ya zama la da ya zama su ba wannan ya dame su ba, har yanzu su ba su fahimci abin da Imam Hussein alaihi salam ya gano ba ne.
Lallai kam.
Sai yanzu da aka tura su sai suka gano lalle wala Imam Hussein abin da ya daidai ne.
Wa qalu, suke cewa mun dawo.
Wannan dai ya kasance bayan waƙen Ashura kenan.
Bayan waƙen Ashura.
Na'am.
Mun dawo daga gurin mutumin da yake laisa lahu dinun, baya da addini.
Wato a wajen wannan gwamna na Yazid kenan yake gaya.
A suna gaya ma mutanen Madina ne.
Ok, suna ba mutane labarin.
Saboda ai kaga manyan mutane ne a Madina. Kuma za a tambaye su ya tafiyar ku ta kasance.
Gaskiya sosai kuwa. Sosai kuwa.
Suna zuwa suka fara bayani, ku sani Yazidu fa baya da addini.
Subhanallah.
Yashrabul khamra, mashayin giya ne.
Subhanallah.
Me yake yi? Cashewa yake yi. Yan mata suna raye-raye a fada shi, yana wasa da karnuka. A dare in yayi yan fashi da barayi da zaune gari banza a unguwa su suke zaune da shi. Suke cewa kuma ku sani hakika muna shaida muku mun cire shi daga shugaban. Wannan yana nuna a mahangar sahabbai waɗannan sharuɗan da malamai suka faɗi sun yarda da su ko ba su yarda da su ba?
Gaskiya. Lallai kam.
Wannan yana nuna shugabancin Yazidu baɗili ne.
Bai cika ba. Lallai kam.
Saboda haka waɗannan sahabban suka ce da tabi'an suka ce mun cire shi.
Sun cire shi.
Fata ba a humun nasu. Mutanen Madina suka ce wannan abin da kuka yi mun yarda da hukuncin.
Sai su biyayya. Lallai kam.
Wannan a ina ya zo? Za a haska muna sunan littafin Tarihu Tabari, marubucin shi Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir, wafatin shi shekara ta 310, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, juzi'i na 3, shafi na 350. Malan Shafi'u, da ya zama cewa Alqadi Ibn Arabi, kamar yadda muka nakalta,
Na'am.
ya fahimci cewa za a iya kawo iskaliya ta wannan iskalin da muke kawowa.
Sosai kuwa.
Saboda haka sai ya yi ƙoƙari ya cuci masu karanta littafin shi.
Ƙara wadda musu.
Kamar yadda wasu daga cikin malaman salafiya suke cutuwar sauran salafawa, suna ƙoƙari su nuna musu ai bai tabbata cewa ba mutumin kirki ba ne.
Ma'ana dai za a yi amfani da wasu hanyoyi dai zama an rufe abubuwa.
Yawa, bai tabbata ba. So Malam Shafi'u, abinda muke so mu yi a wannan zaman shine mu tabbatar ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan dalilan da muka kawo idan ba daidai ba ne sai a zo a ilmance ba zagi, a ruguza su ga baki ɗayansu.
Lallai kam. Sosai kuwa.
Wannan abin da ya auku ga mutanen Madina, mafi yawan malaman tarihi a iya inda hannuna yake kaiwa, in ka bi me yasa Yazidu ya aukar da wannan waƙi atul harra ɗin, za su faɗi wannan abin dalilin da ya sa.
Waƙi'a.
Kamar zan iya cewa wani abu ne musallami a gurin malaman tarihi, a iya gurin da hannuna yake kai, duk wanda ya yi bayanin dalilin me yasa Yazidu ya yaƙi mutanen Madina sai ya faɗi waɗannan sahabban sun ba da wannan shaida.
Subhanallah. Lallai kam.
Amma saboda mu tabbatar kada wal Allah wani ya ce, musamman da ya zama wani a salafiya ya zo ya yi sahihu tarihu Tabari ya yi da ifin shi, Allah ce Allah ya ce wannan da ifi ne.
Ya ce ai kawai an na'am.
La maulana, ba ya ba Tabari kawai yake faɗi ba, wani abu ne musallami tabbatacce a gurin malaman tarihi.
Gaskiya. Sosai kuwa.
A haska muna wannan ibara ɗin, ya ce fa ba'atha ila Yazid wafdan min ahli al-Madina fihim Abdullah ibn Hanzala ghasilul mala'ika wa Abdullah ibn Abi Amr al-Makhzumi wal Munzir ibn Subayh wa rijalan kathira min ashrafi ahli al-Madina faqadimu ala Yazid fa akramahum wa ahsana ilayhim wa a'zama jawa'izahum fa a'ta عبد الله بن حنظلة وكان شريفا فاضلا عابدا سيدا 100,000 درهم، وكان معه 8 بنين، فأعطى كل ولد 10,000.
Na'am. Na'am. Al-Madina. Na'am.
فلما رجعوا قدموا المدينة كلهم إلا المنذر بن زبير فإنه قدم العراق على ابن زياد.
Na'am. Na'am. Ziyad. Na'am.
وكان يزيد قد أجازه ب100,000. فلما قدم أولئك النفر الوفد المدينة قاموا إيه فلما قدم أولئك النفر الوفد المدينة قاموا فيهم فأظهروا شتم يزيد وعيبه وقالوا قدمنا من عند رجل ليس له دين يشرب الخمر ويضرب بالطنابير ويعزف عنده القيان ويلعب الكلاب Wa yasmiru indahu al-khurrabu wa humul lususu wa inna nushhidukum anna qad khala'nahu.
Na'am. Falamma. Na'am. Falamma huwa. Na'am. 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 Jayyid. Yazid. Kwata-kwata ma. Indahu Nahu.
وقام عبد الله بن حنظلة الغسيل فقال جئتكم من عند رجل لو لم أجد إلا بني هؤلاء لجاهدته بهم وقد أعطاني وأكرمني وما قبلت منه عطاءه إلا لأتقوى به فخلعه الناس.
Jayyid. Lallai kam. Jayyid.
Wannan malamin tarihin yake cewa gwamnan Madina ya aika da wannan tawaga ta mutanen Madina.
Tawaga, na'am.
Daga cikinsu akwai wannan sahabin Abdullahi ibn Hanzala gasilin mala'ika.
Na'am.
Akwai waɗannan mutanen da muka faɗi. Ya ce suka je gurin Yazidu, Yazidu ya girmama su, ya kyautata musu. Wa azama a jawa'izahum, ya ba su manyan kyautuka.
Manyan kyautuka, na'am.
Waɗanne irin kyautuka ya ba su? A yanzu kaga shi zai muna ƙarin bayanin da Ɗabari bai yi muna ba.
Zai bayyana mana. Na'am. Na'am.
Yake cewa fa a'ata Abdullahi ibn Hanzala, sai ya ba Abdullahi ibn Hanzala. Wane ne Abdullahi ibn Hanzala? Yake cewa wa kana sharifan, babban mutum ne, fadilan, abidan, mai ibada ne, sayyidan, shugaba ne ko a cikin Madina din.
Allahu akbar. Sharif. Allah. Allah.
Nawa ya bashi? Ya ce 100,000 dirhamin.
100,000.
100,000 dirhamin a wancan lokacin, Maulana, in ka lissafa su a wannan lokacin nawa za su kama?
Gaskiya kuɗi ne masu yawa.
Me yasa zai bashi wannan kuɗin? Da wani dalili?
Yana so ya saye shi kenan.
Allah Maulana, cin hanci.
Lallai kam.
Fa'a'ata, sannan shi Ibnu Hanzala yana tare da 'ya'yan shi guda takwas. Kowane ɗa daga cikin 'ya'yan nashi fa'a'ata kulla waladin 10,000. Aka ba kowane daga ciki dirhami dubu goma.
10,000.
Falamma, lokacin da suka dawo a Madina, dukansu banda shi Munzir ibn Zubair.
Na'am.
Shi ya tafi Iraki zuwa Ibn Ziyad.
Na'am.
Nawa aka bashi? Ya ce shi ma an bashi a 100,000 ne, dirhami dubu ɗari ne.
Jayyid. 100,000. Na'am.
Ya ce lokacin da waɗannan suka zo, suna zuwa a cikin Madina suka fara bayanin wane ne Yazidu.
Bayanin yadda su, na'am.
Suke ce ma mutane, mun zo a gurin mutumin da laisa lahu dinun, baya da addini kwata-kwata, yana shan giya, yana cashewa, 'yan mata ne suke yi mishi busa da kiɗe-kiɗe a cikin fadar shi, yana wasa da karnuka, barayi da 'yan fashi a gurin shi suke ƙara tadaransu.
Kwata-kwata bai da. Subhanallah. Su suke kewaye da shi.
Ya ce ku sabbata haƙiƙa mu muna shaida muku mun cire shi.
Na'am. Mun cire shi.
Bayan an gama wannan bayanin, shi wannan babban sahabin Abdullahi ibn Hanzala ya tashi yake cewa na zo ne daga gurin wani mutum da a ce ban da kowa sai waɗannan al'ummar, da na fito na yi fito na fito da shi, da na yaƙe shi.
Na'am. Allahu akbar.
Wala Allah a ce wa aka yi wannan sahabin ya karɓi kyauta. Ya ce wa qad a'tani wa akramani, ya bani dukiya ya karrama ni.
Gaskiya. Lallai kam.
Ya ce amma ku sani wa ma qabiltu minhu ata'ahu illa li ataqawwa bihi.
Ya ƙara mashi ƙarfi.
Na karɓi dukiyar shi ne saboda in samu abin da zan yaƙe shi. Dama ai ba dukiyar baban shi bace, kuɗin al'ummar annabi ne ya ɗauko ya ba mu.
A yi guzuri, na'am. Sosai kuwa.
Saboda haka za mu yi amfani da kuɗin al'ummar annabi mu sauke shi akan shugabancin al'ummar annabi.
Sauke shi. Sosai kuwa.
Fa khala'ahu nasu, saboda haka sai mutane suka cire shi. Wannan malami na biyu da yake faɗin wannan haƙiƙa ɗin, a haska muna wani malami ne.
Jayyid.
Alkamilu fi tarikh Abul Hasan Ali ibn Abil Karam a Shaibani, wafatinsa shekara ta 630, Darul Kutub al-Almiyya Beirut shekara ta 1415, ɗaba'a ta biyu ta hakikin Abdullah Alqadi, juz'i na 3, shafi na 450.
Na'am. Jayyid.
Malam Shafi'u, wannan malami na biyu, wannan kaga ba wani abu ba ne da kawai za a ce Ɗabari ya nakalta ba, la, wannan malamin na tarihi shi ma ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Lallai kam. Ya lallai kam. Shi ma ya naƙalto. Sosai kuwa.
Bari mu tafi malami na uku, shi ma wala Allah zai yi za mu samu wani ƙarin bayani a cikin bayanin shi.
Jayyid.
Za a haska muna ibarar shi. Yake cewa wa ba'atha ila Yazidin wafdan min al-Madina fihim Abdullah ibn Hanzala al-Ghasil wal Munzir ibn Zubair fa akramahum wa ajazahum thumma raja'u ila al-Madina fa azharu shatama Yazid wa qalu qadimna min 'indi rajulin laysa lahu dinun يشرب الخمر ويعزف بالطنابير ويلعب بالكلاب وإنا نشهدكم أنا قد خلعناكم.
Lallai kam.
وقال المنذر والله لقد أجازني ب100,000 درهم وإنه لا يمنعني ما صنع إلي An usaddiqukum anhu.
Lallai kam.
Wallahi innahu la yashriba al-khamra wa innahu la yaskur hatta yad'a as-salata.
An usaddiqakum kenan. Na'am. Na'am. Kwata-kwata.
Summa baya'u Abdullahi ibn Hanzala. Wannan malamin bayan ya bamu wannan labarin da muka sani, sai ya ƙara muna. Waɗancan malaman da sun gaya muna Ibn Zubair al-Munzir baya nan. Yanzu da ya dawo mi yayi?
Lallai kam.
Yake cewa wa qala Ibn Munzir, bayan Munzir ya dawo Madina, yake cewa haƙiƙa Yazidu ya bani kyautar dirhami 100,000.
Na'am. 100,000. Lallai kam.
Ya ce sai dai wannan kyautar da ya bani baya hana in gasgata wannan cin hancin da ya bani, baya su rufe min baki in ce wai abin da waɗannan sahabban da tabi'an suka faɗi ba daidai ba ne.
Lallai kam.
Ya ce wallahi haƙiƙa yana shan giya, ya bugu, kuma in ya bugu hatta ya da salat maulana ya ta'atilin sallah, ai sallah yau an yi kansil ɗinta maulana.
Bai saye ni da wannan ba. Subhanallah. Subhanallah.
Sun baya'u Abdullahi Hanzala. A wannan lokacin waɗannan tabi'an da sahabban suka ga cewa lallai akwai buƙatar mu zaɓi mutumin kirki. Wane ne sharifi, adili, mai ibada, mutumin kirki da zai iya tafiya?
Lallai kam.
Suka ce wannan sahabin. Suka ce saboda haka mun naɗa shi khalifa.
Sosai kuwa. Lallai kam.
Wani malami ne wannan? Za a haska muna sunan littafin Al-Muntazam fi Tarikh al-Muluki wal Umam, marubucin littafin Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Jauzi Abul Faraj, wafatin shi shekara ta 597, bugun Daru Sadir, Bairu, shekara ta 1358, ɗaba'a ta farko, juzi'i na 6, shafi na 7.
Na'am. Na'am. Jayyid.
Wannan mun samu ƙarin malamin da yake ƙara ƙarfafa muna wannan abin da muka faɗi.
Na'am.
Bari mu naƙalto abin da ɗaya daga cikin, bari mu naƙalto wannan ibara ɗin, ita za a haska, za a taimaka a haska mana ita.
Na'am.
Yake cewa walamma dakhala al-madina ba'asa ila Yazid minha wabdan fihim Abdullah ibn Hanzala al-Ghasil al-Ansari wa Abdullah ibn Abi Amir wal Munzir ibn Zubair wa rijalun kathirun min ashrafi ahli al-Madina, faqadimu ala Yazid fa akramuhum wa ahsana ilayhim wa azama وعزم جوائزهم، ثم انصرفوا راجعين إلى المدينة إلا المنذر بن زبير فإنه سار إلى صاحبه عبيد الله بن زياد بالبصرة، وكان يزيد قد أجازه ب100,000 نظير أصحابه من أولئك الوفد.
Na'am.
فلما رجع وفد المدينة إليها أظهروا شتم يزيد ويزيد وعيب شتم يزيد وعيبه، وقالوا قدمنا من عند رجل ليس له دين يشرب الخمر وتعزف عنده كينات بالمعازف، وإنا نشهدكم أنا قد خلقناه فتابعهم الناس على خلقه وبايعوا عبد الله بن حنظلة الغسيل وأنكر عليهم عبد الله بن عمر.
Na'am. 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 Yazida kenan. Na'am. Subhanallah. Jayyid. Na'am. Shi baya tare da su.
ورجع المنذر بن زبير من البصرة إلى المدينة فوافق أولئك على خلع يزيد.
Jayyid.
Wannan wane ne? Ibn Kasir. Ba akalla mashayar shi mashayar salafiya ce.
Jayyid. Na'am. Na'am.
Wannan ibarar wala Allah kamar ina ganin ana cewa ba lokaci ne, ba laifi mu faɗi masdarinta daga baya ma yi bayani, musamman da ya zama ɗaya ne daga cikin malaman da salafiya sun yarda da zantukan shi.
Eh, lallai kam lokaci yayi abun nan. Na'am. Lallai kam. Sosai kuwa.
Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ismail Ibn Umar ibn Kasir al-Qurashi, insa na faɗi daidai, Abul Fida, wafatin sa shekara ta 774, darun abin nan bugu ɗin Maktabul Ma'arif Beirut, juz'i na 8, shafi na 216.
Na'am. Gaskiya.
Insha Allah subhanahu wata'ala muna raye da lafiya, sati mai zuwa insha Allah za mu karasa bayani akai.
Na'am. Na'am to. To insha Allah. To insha Allah gafarta malam, muna godiya kuma da fatan dai masu kallon mu sun ji wannan bayani, kuma kamar yadda malam ya ɗauko lallai ya waddaha mana, ya yi mana cikakken bayani dangane da wannan ishkali, wanda kamar yadda masu kallo suka ji cewa malam ya kawo mana sharuɗa ko ra'ayoyi na malamai da su kawo sharuɗa, kuma wanda muka ɗauko shi Yazidin aka ɗora shi aka gani cewa ya cika wannan sharuɗan ko bai cika ba, wanda da ƙarshe dai lallai hukunci ko mu ce ma'ana alƙalanci ya rage ga masu kallo kenan, wanda su ma kansu za su iya yin alƙalanci dangane da shi Yazidi, shin ya cancanci Ya zamto khalifa na al'ummar musulmi ko bai cancanta ba. To insha Allah da wannan ne muka kawo kan nukuda da za mu je, ko mu ce muka kawo kan waje da za mu je hutu domin ma'ana na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma kamar yadda aka sani zai zamto mun ba da dama, wanda dama filin na masu kallon mu ne su ma, domin ya zamto sun ba da irin tasu gudunmawa. Da wannan ne za mu ce a kasance tare da mu.
Na yi kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah, ɗan Ali waliyin Allah.
Husaini.